الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin daren Talata. Yau muna 6 ga watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 6 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykh al-Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 73 a cikin wannan littafi da malam yake magana akan imani, me ake nufi da imani, kuma wane ne mu'mini, kuma wane ne mai cikakken imani, wane ne mai ragaggen imani ko mai raunin imani. To yana kawo mazhabobi da ɗariƙu na wasu waɗanda suka danganta zuwa ga musulunci da kuma irin yadda suka fahimci imani. Yana magana akan mazhabar Jahmiya da al-Murji'a da mazhabar Khawarij da Mu'tazila. Malam ya ce wal aslu alladhi minhu nasha'a an-niza'u, tushen da tanan ne aka samu saɓani, i'tiqadu man i'taqada anna man kana mu'minan lam yakun ma'ahu shay'un min al-kufri wan nifaq. Kudircewar wanda ya kudirce cewa duk wanda yake mu'mini to ba za a samu wani abu na kafirci ko munafici tare da shi ba. Wa dhanna ba'dhum anna hadha ijma'un, wasu daga ciki ma suka yi zaton wannan ijma'i ne na dukkan musulmi. Kama zakara al-Ash'ari, kamar yadda Ash'ari Abu al-Hasan al-Ash'ari ya ambata anna hadha ijma'un, cewa wannan ijma'i ne, wanda kuma ba haka ba ne, kamar yadda muka yi bayani a wancan karatun cewa mumini za a iya samun sa da wani abu na saban Allah, za a iya samun sama da wata halayya daga cikin halayen munafukai, amma wannan ba shi zai kore masa imaninsa gaba ɗaya ba, ba zai fitar da shi daga mumini, wato asalin iman ba zai rabu da shi ba. Za a kira shi mumini, illa iyaka idan yana wasu ayyuka ne na fasikanci a ce masa mumini fasiki, wato a kira shi da sunan fasiki, amma ba za a kore masa imani gaba ɗaya ba. To wannan shine kuma aqidar ahlus sunna, ita ce aqidar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, aqidar tabi'ai, ita ce aqidar almajiran tabi'ai da sauran limaman shari'a. Yace fakana hadha asl al-irja, wannan shine tushen mazhabar irja, mazhabar murji'a, waɗanda suke ganin imani shine furici, wato kuduri da harshe da kuma furici da wato kuduri da zuci da kuma furici da harshe kawai. Idan mutum ya i'tiqadul qalb kuma ya yi an-nutqu bil lisan, shikenan ya zama mu'mini. Sauran ayyuka kuma ba sa lissafta shi daga cikin imani. Dan su a gurin su imani wani abu ne turarre dunkulalle da ba zai karɓu kashe-kashe ba. Saboda haka babu wani kashe-kashen imani, ko dai mutum mumini ne ko ba mumini ba, saboda ba sa shigar da ayyuka cikin ma'anar imani. To wannan shine asalin inda suka samo matsala, yasa su a gurin su dan mutum yana aikata saban Allah, wannan ba zai hana shi ya zama mumini mai cikakken imani ba. Mumininsa kuma ya zama imaninsa ya zama daidai da imanin kowane irin waliyin Allah, kowane irin matsayi mutum yake da shi a wurin Allah, zai zama imaninsa da wannan fasiki ɗin da ɗaya ne. Shine ya ƙudurce sanin Allah a zuciyarsa kuma ya furta da bakinsa, shikenan. Wannan shine tushen ra'ayin nasu, cewa ba zai yiwu ba a samu imani tare da wani abu saban Allah a zuciya, ba za su haɗu ba. Don haka shi saban Allah wani abu ne mai zaman kansa, Baya da alaka da imaninsa, imaninsa yana ne yadda yake. Shine yasa ya ce fa hadha kana asl al-irja, kama kana aslu al-qadari ajzuhum 'an al-iman bi-shar'i wal qadar. Kamar yadda asalin waɗanda suke da aqida ta qadariyya, wanda a baya can mun yi ta karatu akan su, da suke cewa ɗan adam shi yake ƙirƙira wa kansa aikinsa da kansa, shi yake halitta aikinsa da kansa, babu hannun Allah a cikin duk wani aiki da ɗan adam yake yi, saboda suna ganin tabbatar da wannan shine zai tabbatarwa da Allah adalcinsa. Idan ba su faɗi haka ba, kamar sun ce Allah yana sa mutum ya yi aiki kuma yana kama shi da laifi, laifin aikin da ya sa shi. Haka suke kore wato halittar ayyukan bayi, khalqu af'alil ibad, domin sun kasa bambance tsakanin shari'a da kuma ƙaddara. Akwai shari'a, wato abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, ya ce a yi masu kyau da waɗanda ya ce a bari. Wannan sunansu al'ahkamu shar'iyya, hukunce-hukunce ne na Allah na shari'a. Akwai kuma al'ahkamul qadariyya alkauniyya, hukuncin Allah subhanahu wata'ala wanda na ƙaddara ne, wanda a nan bawa ba shi da kataɓus game da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara. Sai dai kamar yadda muka ce, Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halicci dukkan komai mai kyau da mara kyau, ya kuma umarci bawa da ya abu mai kyau ya guje wa abu mara kyau, to ya bawa bawa zaɓi. Domin sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun nuna masa hanya, hanya mai kyau da mara kyau. Imma shakiran, ko dai ya gode ya bi hanya mai kyau, wa imma kafuran, ko ya butulce ya bi hanya mara kyau. Wannan ya rage zaɓinsa. To amma kuma duk abin da zai yi ba zai yi shi ba ƙarƙashin, wato sai a ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ba zai iya yin abin da ya fi ƙarfin Allah ba, wato ya ce ko Allah yana so ko ba su zai yi kuma abin ya yiwu, ba zai yiwu ba. Da ya Allah ce liman sha'a minkum an yastaqim, sai ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wanda duk daga cikin ku yake so ya miƙe bi hanya tar, to shikenan sai ya miƙe, amma fa ku sani mashi'ar ku tana ƙarƙashin ta Allah ne. Abinda ka zaɓa sai Ubangiji subhanahu wataala ya hore maka wannan hanyar da ka zaɓa. Ya baka irada, ya baka ƙudura gwargwadon wacce zai baka a matsayinka na ɗan adam, amma wannan ba zai sa ka gagari Ubangiji ba. To wannan shine haɗa tsakanin shari'a da ƙaddara. To sun gaza fahimtar haka, saboda haka sai suke korewa Allah subhanahu wataala ayyukansa, sai suke jingina wa kansu ayyukan Allah. Shi yasa ake cewa al-qadariyatu majusu hadhihi al-umma, sune majusawan wannan al'umma. Al-majusawa sune suka ce Allah biyu ne, akwai Allah na alkhairi, akwai kuma na sharri. Suke jingina wa haske shine Allahn alheri, duhu kuma shine Allahn sharri. Ce la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Allah ce kada ku riƙe alloli guda biyu, wato ilahul khair wanda shine an-nur, da kuma ilahul shar shine az-zulma. To kaga su ma anan da suka dangana wa Allah subhanahu wataala ayyuka marasa, wato halittar ayyuka masu kyau, amma ayyukan marasa kyau sai suka ce su suke yin kayan su. To shine anan malamai suka ce to sun kasa bambance tsakanin shari'a da kuma ƙaddara. Shari'a tana nan, abinda Allah subhanahu wataala ya shar'anta ba dole bane a biya, baka dama ka bi ko kakka bi. Rashin bin ka ba yake ba shi ke nuna ka gagari Ubangiji ba. In ya ga dama ba zai barka kai saban ba. To amma tunda dai jarrabawa ce, jarrabawa kuma kowa sai an ba shi damar sa. In ya zama akwai tirsasawa to bata zama jarrabawa ba. Ta kuma duniya gida ne na jarrabawa. Sun kasa fahimtar irin wannan, shi yasa su suke kore kaddara, suke cewa Allah subhanahu wataala bai halicci ayyukan bayansa ba. Bayansa su suke halitta ayyukansu. Allah kuma da cewa Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci abubuwan da kuke aikatawa. Haka duk halittar Allah ne. Ce Allahu khaliqu kulli shay. Komai da ka sani, kowane abu wanda sunansa shay, to Allah subhanahu wataala shine mahaliccinsa. To shine yace falamma kana hadha Aslahum saru hizbaini. Hadha a nan tana komawa zuwa ga maganar farko da yake yi, ba wannan magana ta kaddara ba, maganar farko da yake yi, i'tiqadu man i'taqada anna man kana mu'minan lam yakun ma'ahu shay'un min al-kufri wan nifaq. To da ya zanto wannan shine tushen su, ka'idar su da suke gina aqidar su akai, sai suka zama kungiyoyi guda biyu. Qalat al-khawarij wal mu'tazila, sai khawarijawa da mu'tazilawa. Kun san su ma khawarijawa a gurin su duk mutumin da ya aikata saban Allah to ya kafirta. Dole mumini ya zanto baya saban Allah, baya aikata kaba'ira. Da zarar ya aikata kabira, aka same shi yayi ƙarya ko ya ci amana ko ya karya wata yarjejeniya da aka yi da shi, to a gurinsu ya kafirta, jininsa ya halatta. Kuma idan ya mutu zai shiga wuta ya zauna har abada tunda kafiri ne. Wannan shine ra'ayin khawarij. Saboda su a gurinsu mumini ba zai yi ya aikata kabira ba, ba za su haɗu ba. Mumini da kuma aikata kabira ba zai yiwu ba. Don haka in aka ga mutum yana aikata kaba'ira to a gurinsu ba mumini ba ne. To su ma mu'tazila su ma irin yadda suke gani kenan, wanda yake mumini ba zai aikata kabira ba, ba zai zama mumini fasiki ba, sai dai ya zama bi manzilatin bainal manzilatayn. A nan duniya kenan, a nan duniya ba za a kira shi mumini ba kuma za a kira shi kafiri ba, amma in aka je lahira to zai dawwama a wuta. Hukuncinsa hukuncin kafirai wanda suka mutu akan kafirci za su dawwama a wuta, to shi ma haka zai dawwama a wuta. Saboda haka a nan duniya suka sassauta masa hukunci, ba su yi masa irin hukuncin da khawarij suka yi masa ba. Su khawarij tun a nan duniya sun ba shi hukuncin kafirci, don haka kafiri ne tantagariya a gurinsu. Dukkan wani hukunci da ya hau kafiri to ya hau kansa, ba za a ci gadonsa ba, ba zai ci gado ba, ba zai aura ba, ba za a in mace ce ba za a aure ta ba dan kafira ce. In ya mutu ba za a binne shi a makarantar musulmi ba, in yana da mace musulma za a raba su. Duk dai wani hukunci da yake hawan kafiri alaƙarsa da musulmi to zai hausa a nan duniya a wajen khawarij. A wajen mu'tazila su sun sassauta, sun ce a nan duniya za mu yi masa hukunci irin na musulmi, a zahiri za mu masa ɗaukan shi a matsayin musulmi a zahiri, duk da ba za mu kira shi mumini ba, za mu bar shi da matarsa musulma. In wani daga cikin ‘ya'yansa ko wani ɗan uwansa ya rasu aka zo rabon gado za mu yarda a bashi. Haka nan idan ya nemi aure ba za a ce kafiri ba ne ka a bashi, ba za mu haramta auren ba. Haka nan idan da zai mutu za mu yarda a yi masa sallah a kuma binne shi a makabartar musulmi. To amma da zarar aka je lahira to mu a gurinmu ɗan wuta ne kuma zai shiga wuta ya zauna cikin ta har abada. To wannan shi ne ra'ayin mu'tazila. To shi yasa a nan ya haɗe su, saboda a can ƙarshe suna haɗewa. Da za su rabu a nan wajen sassauta hukunci, wajen bashi suna. Su ba su bashi sunan kafiri a nan duniya ba, su mu'tazila. Amma su khawarij tun a nan duniya sun bashi sunan kafiri. To amma kuma sun haɗe a can lahira duk hukuncin ɗaya ne. In ya shiga wuta babu zancen ya fita. Wannan ana maganar wanda ya aikata kabira, wanda ya zina bai tuba ba, ko ya sata ya mutu yana ɓarawo, ko ya zama maƙaryaci har ya mutu bai daina ba. Duk dai wani aikin da aka ce kabira ce, in ya mutu yana yi bai tuba ba, to shine ake maganar sa, suke maganar sa a nan. To shi yasa a nan shi malam ya haɗe su su biyu, ya ce qalat al khawarij wal mu'tazila qad alimna yaqinan anna al a'mala min al iman. Mu mun tabbatar da cewa ayyuka suna daga cikin imani. Wato ayyuka da mutum zai yi masu kyau ko ya bar marasa kyau yana daga cikin imani. Faman tarakaha, duk wanda ya bar ayyuka masu kyau, sallah ko azumi ko gaskiya ko riƙon amana, faqad taraka ba'd al-iman, to ya bar wani sashi na imani, ya bar wani sashi na imani bai yi ba. Wa idza zala ba'dahu zala jami'uhu, to idan wani ɓangare na imaninsa ya tafi, to duka imanin ya tafi. Su a wajensu imani dunkulallen abu ne guda ɗaya, baya karɓar rarrabuwa ko karkasawa, ba za a karkasa shi ba. A ce imani ya ƙaru ko ya ragu, wannan ba zai yiwu ba. Su a gurinsu wani abu ne curarre, mulmulalle, dunkulalle guda ɗaya, ko dai kana da shi duka ko baka da shi duka. In wani ɓangaren sai ya tafi to duka ya tafi. Sai muku har suna misali da goma, al'ashara.
Al'ashara 10, in aka rage ɗaya to babu 10, 10 ta tafi, ko rabi aka rage 10 ta tafi. To haka imanin su yake, in aka rage ɗaya to imanin ya tafi. An fahimta? To suka ce li'anna al-imana la yataba'adu, domin imani baya wato karkasuwa, ya zama yana da wani sashi, ce ga sashin imani ko kasan imani, baya karkasuwa. Wala yakunu fil abdi imanun wa nifaqun, ba zai yi a samu bawa mu'mini ba kuma yana da wata ɗabi'a ta munafici, ba zai yi ba a gurin su. Fa yakunu ashabu dhunubi mukhalladina fin nari. Wannan shine daman sakamakon da suka haɗe a kansa da khawarij da mu'tazila, suna ganin cewa dukkan masu laifi za su dawwama a wuta, iz kana laysa ma'ahum min al-iman shay'un, tunda imaninsa gaba ɗaya ya zirare. Da zarar aka ce ya aikata laifi to imaninsa ya tafi kenan gaba ɗaya. To in ko babu imani to babu shiga aljanna, tunda ita aljanna ta mu'mine ne. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula, amanu wa amilus salihati. Saboda in ba imani ba aljanna. To kuma sun hukunta masa cewa bai da imani gaba ɗaya, saboda haka suka ce zai tafi wuta, zai tafi wuta. To wannan shine matsayar khawarij da mu'tazila game da mu'minai, game da imani. To wannan ita ce ƙungiya ta farko da ya ce lidhalika sara hizbaini. To wannan shine al-hizbul awwal. Al-hizbul awwal su babu wani sassauci ko kaɗan. Wa qalat al-murji'a, to sai kuma murji'a, murji'awa, murji'a kamar da muka faɗa akwai murji'a gulatul murji'a, waɗanda sun zurfafa da yawa, waɗanda suke ganin wato su ne al-jahmiya, waɗanda suke ganin imani shine kawai sanin Allah, in ka san Allah ka zama mu'mini. Akwai kuma wanda suke murji'atul fuqaha ko fuqaha'ul murji'a, su kuma waɗannan ba su faɗa haka ba, sun ce aiki shi kansa yana da tasiri, amma kuma ba za a lissafa shi daga cikin wato wani ɓangare na imani ba, amma dai yana tasiri idan mutum ya yi laifi. In ya yi laifi to laifin nan nashi zai masa illa ranar gobe kiyama idan bai tuba ba. To qalatul murji'a muqtasidatuhum wa ghulatuhum kal jahmiyya, murji'awa masu tsakatsakin ra'ayi da masu tsatsauran ra'ayi kamar jahmiyya kenan, suka ce qad alimna anna ahla adh-dhunubi min ahli al-qiblati la yukhalladuna fi an-nar. Suka ce mu mun sani, mun yarda cewa masu zunubi, masu laifi a lahira ba za su dawoma a wuta ba, bal yakhrujuna minha, a'a za su fita daga wuta, kama tawatar bidhalika, kama tawatarat bidhalika al-ahadith, kamar da hadisai masu yawa suka zo akan haka. Hadisai masu yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo da batun cewa wanda aka kai shi wuta saboda laifin da yake yi, bayan wani lokaci za a fitar da shi daga wuta a kai shi aljanna gwargwadon imanin da yake cikin zuciyarsa, ko da ko mun kankantarsa. Duk wanda yake da mu imani ko da daidai da ƙwayar zarra ce a cikin ransa, a cikin zuciyarsa, to ba zai dawwama a wuta ba. Allah zai ƙona shi gwargwadon laifinsa sannan fitar da shi zuwa ga aljanna. Hadisai da yawa sun zo akan wannan. Hadisan shafa'a duka suna tare da wannan abin. Duk hadisan da suka zo akan cewa za a yi ceto, zuwa za a ceta su ne masu laifi, wanda suka yi laifi a cece su daga wuta ko daga shiga wuta, ko bayan sun shiga a cece su zuwa ga aljanna. To su murji'a sun ce mu mun yarda da wannan, sabanin mu'tazila da khawarij, su ba su yarda da maganar ceto ba, ba su yarda cewa akwai wani mai laifi da zai shiga wuta ba kuma daga ba a fitar da shi. Sai da Allah ya ce khalidina fiha abada, to za su ta zama a ciki har abada. Ba su yarda da cewa akwai ranar za a fitar da su ba. Suka ce wa alimna bil kitabi was sunnati, su dai murji'a suka sake cewa mun sani ta hanyar littafi da sunna, wato alqur'ani da sunna, wa ijma'il ummati, da kuma ijma'in a'imma, wato limaman shari'a, annahum laysu kuffaran murtaddina, waɗanda suke aikata saban Allah ba kafirai ba ne waɗanda suka yi ridda. Dan mutum yana aikata zina ba kafiri ba ne, dan mutum yana sata ba za a ce da shi kafiri ba, haka nan dan mutum makareci ne ba kafiri ba ne, mai aikata babban laifi ne.
wanda zai iya kai shi ga shiga wuta idan bai tuba ba. Allah subhanahu wata'ala zai babbaka shi da wuta a sakamakon wannan laifin, amma ba za a ce masa kafiri ba ko murtaddi. Wannan shine abin da murji'a suke cewa mu mun gane ta hanyar Alqur'ani da Sunna. Alqur'ani da Sunna sun tabbatar da cewa waɗannan ba kafirai ba ne. Fa innal kitaba, domin Alqur'ani, qad amara bi qat'i as-sariqi la bi qatlihi. Alqur'ani umarni yayi a yanke hannun wanda ya sata, ba a kashe shi ba. Allah subhanahu wata'ala cewa was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Allah cewa yayi barawo namiji da mace ku yanke hannayensu, bai ce barawo namiji da mace a kashe su ba. Wato abinda suke cewa da murtaddai ne to ba za a tsaya yanke hannu ba. Murtaddi wanda ya shiga musulunci ya fita kashe shi ake. To Alqur'ani bai ce a kashe shi ba. Haka nan wanda ya zina namiji ko mace, wazani wazaniyatu wazani fajridu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kaga ba a ce a kashe su ba. Inda murtaddai ne ba za a tsaya maganar bulala ba. Mutum ya yi ridda kaga ba a magana a masa bulala, sai dai a ce a kamo shi a yi masa hukuncin murtaddi. Man baddala dinahu faqtuluhu. To suka ce to duk wanda yana nuna ashe saban Allah wanda ba kafirci ba ne, komin girman sa baya fidda mutum daga kafirci. Allah cewa innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard. Kaga Allah bai ce a kashe su ba. Waɗanda suke tare hanya suna fashi ko suna yi wa hukumar wato ƙasa ta waye, Allah bai ce a kama su a kashe su ba saboda sun yi ridda. Hukunci ya faɗa a kansu, an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a kashe su ko kuma a yanke musu hannaye da kafafuwa a tarnake, ko kuma a kore su, wato a kama su a je a tsare su. Amma ba a ce kawai a kashe ta kashe su ba, inda ridda ce ta za a kashe su. To haka suka yi musu hujja cewa kaga ashe Alqur'ani ya tabbatar mana da cewa aikin sabo ba ridda ba ne. Waja'at as-sunnatu bi jaldi ash-sharib la bi qatlihi. Haka ne wanda ya sha giya, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ta nuna a masa bulala, ba ta ce a kashe shi ba. Wanda ya sha giya to aka yi masa bulala 40. Sayyidina Umar a lokacinsa da abin ya fara yawa ya ce to a mai da ita bulala 80, saboda ita 40 din da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sa ne a matsayin ta'ziri. Da haka ya fahimta sai ce to a bai shi haddin sa, haddin wato haddin kazafi, haddin kazafi wanda yawa wata mace ko wani namiji kazafi, na ladina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. To wanda suke yi wa mata katangagu kamammu kazafi, jefe su da lalata, sannan su kasa kawo shaidu huɗu, da ce to kuma su bulala 80, kaga bai ce a kashe su ba. To duk waɗannan dalilai su suka sa murji'a suka gane cewa waccan fahimta ta khawarijawa da mu'tazilawa ba gaskiya ba daidai bace. To sai suke cewa falau kana haula'i kuffaran murtaddin la wajaba qatluhum, da waɗannan kafirai ne murtaddai to da wajaba a kashe su, da bai kamata a ce kawai a yi musu hukunci a yi musu horo ba a ƙyale su. Wa bi hadha zahara lil mu'tazilati da'fu qawl al khawarij fa khalafuhum fi ahkamihim fi dunya. To su kuma mu'tazila yayin da suka ji hujjojin murji'awa na cewa ba murtaddai ba ne kafirai a nan duniya, sai suka ce a to wannan yake nuna mana kenan hukuncin da Khawarij suka yanke musu tun a nan duniya kafin a je lahira yana da rauni. To sai suka ce to mun saba muku a nan duniya, mu bar shi a musulminsa a yi mu'amala da shi kamar musulmi, in an je lahira cin sai mu haɗu. Saboda haka sai suka haɗe da su a lahira, sai suka saba musu a duniya. An gane? To amma me aka yi ba cinya ba kafar baya. Idan ka saba masa a nan cewa ka ƙyale shi, amma a lahira aka je can za ka tunkaɗa shi kin wuta har abada, to me aka yi kenan? Gara ka saba masa a nan ma, gara a ce ka faɗi ra'ayin naka tun a nan ya san matakin da zai ɗauka. In gyara zai iya gyara, amma ka yi masa shigo-shigo ba zurfi haka, ka yi masa mu'amalar musulunci sai an je lahira kawai ka ce khuzuhu faghulluhu, ai baka kyauta masa ba.
Sai ya ce wal khawarij la yatamassakuna bin as-sunnati illa bima fassara mujmalaha. Khawarij ba sa riko da sunna sai sunnar da take fassara hukunce-hukuncen da suka zo a dunkule. Mujmalaha ɗin damirin sai ne koma zuwa ga ahkam, dan shine abin da ya gabata. Khawarijawa waɗanda kamar yadda mun sha magana a kansu, su ne waɗanda suka yi wa Sayyidina Ali da sauran sahabbai tawaye lokacin da aka yadda cewa a tsagaita yaƙi tsakanin mutanen Iraki ƙarƙashin jagorancin Muawiya ta ɗan Abu Sufyan radiyallahu anhu da kuma mutanen afwan tsakanin mutanen Iraki ƙarƙashin jagorancin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da mutanen Sham ƙarƙashin jagorancin Muawiya ibn Abi Sufyan a Siffin shekara 35 bayan hijira, afwan da 8 bayan hijira. Lokacin da aka nemi a tsagaita yaƙi, a samu wasu ɓangarori guda biyu daga kowane sashi su zo su zauna a duba me ya jawo wannan yaƙin kuma ya za a sulhunta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa game da ma'aurata biyu, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahum. Sai to an samo daga can daga nan su zauna su duba abinda yake na sulhu sai a yi. To a lokacin khawarijawa suka yi tawaye, yawancin su akwai daga cikin su waɗanda da su aka yi wa abin da aka yi wa Usman to Affan na kisan gilla. To ba sa son wannan yaƙi ya tsagaita ko a samu haɗin kai da mutanen Sham waɗanda suke rajin nemo jinin Sayyidina Usman radiyallahu anhu daga waɗanda suka kashe shi. Idan aka samu waɗannan ɓangarori biyu sun haɗa kai, za su yi ƙarfi, su kuma kashin su zai bushe. Don haka sai suka bijirewa Sayyidina Ali, suka ce ya yarda da hukuncin wani ba Allah ba, wanda kuma la hukma illa lillah, ba wani hukunci sai na Allah. Don haka sai suka kafirta shi. Sai suka kafirta shi, suka kafirta Sayyidina Muawiya da mutanensa, suka kafirta duk wani wanda ya goyi bayan wannan sulhu da za a yi. Suka ce an yarda da hukuncin da ba na Allah ba. Saboda haka abin da aka kamata kawai a ci gaba da fafata yaƙi, a yi ta zubar da jini tsakanin musulmi da musulmi. To daga nan shine mafarin bayyanar su wannan ƙungiya ta Khawarijawa. Saboda haka suka fito da tsatsauran ra'ayi, duk wanda ya saba musu jininsa ya halatta, za su iya kashe duk wani wanda yake ba tare da su. In sun ganka ma za su jarraba ka, za su tambaye ka meye ra'ayinka game da waɗancan sahabban da suke faɗa. Idan ka faɗi kyakkyawar ra'ayi mai kyau a game da su, to nan take za su kashe mutum. Sai dai da cewa kafirai ne, azzalimai ne, wajibi ne a yaƙe su. To a lokacin ne za su yi na'am da mutum. Da haka suka koma bayan gari suka yi sansani, daman kuma da makamansu. A wancan lokacin kowa da makam, kuma da mayaƙan ne daga cikin fagen yaƙi suka fito. Domin dai sha magana akan wannan ba sai mun maimaita ba. To waɗannan khawarij kasancewar ga irin yadda suke kallon sahabbai, musamman waɗanda suke raye a lokacin, ba waɗanda suka riga gidan gaskiya ba, suna musu kallon kafirai. Suna ganin Sayyidina Ali da mutanensa da sahabban da suke tare da shi duk kafirai ne. Haka nan Sayyidina Usman shi kansa suna ganin kafiri ne da waɗanda suka goyi bayan shi. Suna ganin Sayyidina Muawiya da waɗanda suke tare da shi su ma duk kafirai ne. To kaga ba ta yadda za a yi su karɓi hadisansu. Wanda duk ya kafirta sahabi ya karɓi kuma hadisinsa daga annabi, saboda ba adali ba ne. Adali shi ake karɓar ruwaya daga wajensa, kuma waɗannan duka kafirai ne. Kafiri ba a karɓar ruwaya sai yana cikin kafircinsa. Da haka kaga duk hadisan da za su zo daga sahabbai waɗanda suke ɓangaren Ali ko suke ɓangaren Muawiya ko waɗanda ba su shigo tafiyarsu ba, tunda akwai waɗansu waɗanda ba sa nan ba sa nan, ɗan tsakiya, waɗanda suke cewa ba su yarda da faɗan batun farko. To su ma tunda ba su goyi bayan su ba, su ma kafirai ne. Wanda zai yi saura kawai su kaɗai. To kaga za su watsar da hadisai gaba ɗaya, illa hadisan sahabban da suka mutu kafin a zo lokacin. Shi ma kada a samu cikin marwaitan wani wanda zai shigo cikin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan, shi ma za su watsar da ruwayarsa. To wanda yasa suka ƙi, wato suka tsani sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisansa, sai suka koma banda karatun Alƙur'ani ba abin da suke yi da ibada, da ibada.
Wannan shine asalin mazhabar khawarij, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa asalin mazhabar khawarij wa aslu mazhab al-khawarij ittiba'u al-Qur'an wa ta'zimuhu. Abu Qur'ani kawai, a girmama Qur'ani, sannan sauran hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma a ƙaryata shi. Shi yasa Annabi cikin sifar su da ya faɗa kuma ta tabbata cewa yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi wa siyamahu ma'a siyamihi wa qira'atahu ma'a qira'atihi yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum. Sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suna da ibada ta fitar hankali. Annabi ya ce in kaga sallar ɗayan sai ka rena taka, wato in kaga yadda suke kiyamul laili cikin dare kai sai ka rena kanka, in kaga yadda suke azumi ba ƙaƙƙautawa sai ka rena kanka, in kaga yadda suke zama su ta tilawa Qur'ani ai ta ƙwabi sai ka rena kanka. Amma yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum, karatun Qur'ani suke baya wuce makoshinsu, wato baya wuce wannan muryar da kake ji suna fitarwa, amma baya zuwa zukatansu, baya zuwa zukatansu, ba ma sa fahimtar ma'anoninsa, abinda suke karantawa ma ba sa ganewa. Da suna ganewa ba za su ɗauko ayoyin da suke wata magana su kwaɓa su a gurin da ba nan suke ba. Ce Allah ce inal hukmu illa lillah, ba wani hukunci sai na Allah. Don haka sayyidina Abubakar, sayyidina Ali da sayyidina Muawiya sun kafirta saboda sun yarda wasu mutane su yi hukunci. Kada cewa alqur'ani yake cewa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Suwaye hakaman min ahlihi? Alqur'ani ne ko kuwa mutane ne? Mutane ne. Amma saboda ba a gane alqur'ani kawai karanta shi ake, sai a yi ta ragamza, gashi alqur'ani kuma yana bada ansa. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum faman qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala min an-na'am yahkumu bihi zawa 'adlin minkum. Suwaye za su yi hukuncin zawa 'adlin minkum yahkumu? Gashi alqur'ani da suke karanta amma sun je sun ce inal hukmu illa lillah, don haka sun kafarta. To duk wanda zai riƙe ƙidar Kalakato haka zaka same shi. Alqur'anin yana gabansa, yana takama da hadda alqur'anin, amma la yujawizu hanajirahum, ba wuce makoshi. A cikin alqur'anin akwai ansar abin da yake tambaya, amma kuma yana da targima da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yi wa mutane hukunci yace suna ta shan wahala, suna kaza, suna kaza. To shine anan malam yace wal khawarij la yatamassakuna min as-sunnati illa bima fassara mujmalaha, inda suka dara in Kalakato ɗan su khawarij kamar da muka ce su asalin mazhabar su jahilci ne, ba wai rashin wato tsoron Allah ba, suna da takawa. Shi yasa Annabi ya sifanta su da yawan sallah da yawan azumi. Ba su yadda su yi ƙarya ba, saboda ƙarya a gurin su kafirci ce. Shi yasa za ga a cikin ruwayar sunna, ɗan sunna za ka samu wasu daga cikin khawarij an rawaito hadisi ta hanyar su, kamar Ibrahim ibn Hittan, ruwayarsa tana cikin Sahih al-Bukhari Kitabul Libas, tare da cewa ra's min ru'us al-khawarij, ɗaya ne daga cikin shugabanninsu, amma saboda malamai sun yarda cewa waɗannan suna da addinin da yake hana musu ƙarya, ba su ƙarya ba. Illa iyaka jahilci da ya baibaye su shi ya jefa su cikin komar bid'ar da suke ciki, amma ba wai zandaka ba kamar bid'ar rawafid, bid'ar shi'a, ta wannan bid'a ce ta zandaka, munafici ne tsabarsa ya jefa su cikin bid'ancin su. To shine yace la yatamassakuna min as-sunnati illa bima fassara mujmalaha, ay mujmal al-ahkam ko mujmal ash-shari'a. Saboda haka suna ɗaukan sunna wacce take mujmala, abin da sunna da take fassara mujmalin Qur'ani, kamar Allah ya ce aqimus salata wa atuz zakat. Sunna ta zo ta bayyana ya ake sallah, ake zakka, da adadin raka'o'in sallah, da wuraren da ake tasbihi, da wurin da ake ruku'u, da wurin da ake dagowa, da adadin sujjada, da duk abin da ya shafi juz'iyatus salah. Suna yadda da wannan sunna, suna aiki da ita. Haka nan sunna da ta yi bayanin ya ake zakka, abin da ake fitarwa zakka, da abin da za a fitar, gwargwadon abin da za a fitar, da lokacin fitarwar, duk sunna ta yi bayanin wannan. Duk sun yarda da wannan. Abin da ya shafi aikin hajji, Allah ya ce a cika shi aikin hajji da umara.
Sunna ita ce bayanin yadda ake ɗaukar hajji da ihramin hajjin, inda za a yi ihrami, da aka je tawafi za a yi zagaye nawa ne, daga ina za a fara, ina za a kare. Duk sunna ita ce wannan bayanin. Allah ya faɗi tawafu bil baitil atiq, amma Allah bai ce ga adadin tawafin da za ka yi ba. Dan kala kato ban san nawa yake ba, in yaji ta ina yake farawa, ta ina yake saukewa, tun da ya ce alqur'ani zalla. Annabi shi yayi bakwai, aka ga bakwai, ake yin bakwai. Haka nan sa'ayi shi ma, wala junaha alai an yatawafa bihima, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alaihim an yatawafa bihima. Saboda haka alqur'ani ya ce aje ai dawafi tsakanin safa da marwa, amma bai faɗi nawa za a yi ba, ta ina za a fara, ta ina za a kare. To kaga sunna ita ta yi bayanin wannan. Sannan da sauran ayyukan aikin hajji da za a je a yi na zuwa Mina, na zuwa Arfa, da abin da za a yi Arfa, da dawowa Muzdalifa, da kwanan Muzdalifa, da zuwa Mina, da kwanakin da za a Mina. Misali ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Sunna ita ta bayyana ayyamul ma'dudat, suna ayyamut tashrik. Alqur'ani ba inda zaka ga bayanin ayyamul ma'dudat. Haka nan inda Allah ce wa adzin fi an-nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat. Ga kuma ga ayyamin ma'dudat, ga kuma ayyamin ma'lumat. Duk sunna ita ta bayyana wannan. Al ayyamul ma'lumat sune wannan da muke ciki. Sune wannan goma, sune ayyamul ma'lumat. Ayyamul ma'dudat sune 11, 12, 13. Duk a sunna muka fahimci wannan, wanda duk yake dan tatsi ne ban sai na zai samu. To shine yace duna ma khalafa zahir alquran. To duk waɗancan sunnoni khawarij sun yarda da su. Kaga khawarij ba za ka, in ka ce da dan khawarij dan kalaka, to ka cuce shi. Wallahi sai kun yi shari'a da shi gaban Allah. Duk wancan barna da khawarij suke yi ba su kai kalaka to ba. Barnarsu ba ta kai ta dan kalaka to ba. Duna ma khalafa zahir alqur'ani indahum, banda abinda su suke ganin ya saba wa zahirin alqur'ani, sunnar da su a gurin su, shi yasa ce indahum, ba wai inda ulama ko inda musulmi ba, indahum, su a gurin su suna ga wannan hadisin ya saba wani zahirin alqur'ani. To shine yace fala yajibuna zani, ba su yadda mazinaci mai aure su jefe shi ba, saboda sun ce alqur'ani cewa zaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Suka ce azzaniyatu wazani anan ba a bambance da mai aure da mara aure ba, kawai cewa aka yi mai zina namiji da mace ko mace da namiji a yi musu bulala 100. Suka ce don haka babu dalilin da zai sa a jefe wani dan yana da aure. Suna ga hadisan da suka zo hadisai ne mutawatirai. Hadithur rajul ba hadisi ne ma da aka ce ko ɗaiɗaikun mutane, akwai hadisai da yawa a cikin annabi na annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ubadah ibn abin nan Ubadah ibn Samit, hadisin Anas, hadisin waye, suna nan da dama. Sannan Umar yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefe, mu ma mun jefe, wa rajamna ba'dahu. Abu ne da aikin khulafa duka ya gudana a kansa, sannan duka a'immatul muslimin suka yi ijma'i a kansa. Amma suna cewa tunda alqur'ani bai nuna haka ba, ba za su yi ba. Wala yarawna lis-sariqati nisaban, suna ganin wato sata ba ta da nisabi. Wato idan mutum yayi sata kaɗan ko da yawa duka yanke hannunsa za a yi, ko mun kankantar abin, ko mun ko ne da fiyawa wutan ka ajiye wani ya zo ya ɗauke, to kawai a kama shi a gutsire hannunsa saboda ya yi sata. Ba ruwansu da satar ₦5 ya yi ko ta ₦500,000, duk ɗaya ne, ko ta ₦5,000,000, su dai sata sata ce kawai. Ɗan ɓarayin takalman nan da ake kama duk yanke musu hannu da da wanda ya sace silifa da wanda ya sace ɗan 200, saboda duk sunansu sata. Sun ce kawai Allah ya yi wasariqu wasariqatu faqtahu aydihuma, duk wanda ya aka kira shi ɓarawo to kawai aiki hannunsa. Tare da cewa hadisai sun tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa Ba a yanke hannu sai idan ya kai rubu'u dinar. Sai ya kai rubu'u dinar. Cha la yuqta'u sariqu fi ma duna rubu dinar illa fi rubu dinarin fasa'ida, kamar da cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha cikin Bukhari da Muslim, da hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu, a hadisin Anas, cewa ba a yanke wa mutum hannu illa fi rubu dinarin fasa'ida ko illa fi thamani mijinna thalathat dirahim. Thamanu mijan shine abin nan garkuwa ta mayaƙi wanda a lokacin ana sai da ita a zamanin Annabi dirhami 3. Dirhami 3 shine rubu dinar. Dinari a zamanin Annabi dirhami 12. Saboda haka ko wanda ya saci rubu'in dinari ko dirhami 3. Dirhami 3 ɗin nan, abin nan rubu'in dinar ɗin nan a lissafin da yanzu yake fita wajen 180,000 da wani abu. To kaga wani ya saci silifa na naira 200, Khawarij ya ce a yanke masa hannu. Kaga akwai abin nan. To su a gurin su babu nisabi, sarika ba ta da nisabi. To amma wannan ma a tarihin Khawarij ba duka Khawarij ba ne suke da wannan ra'ayi. Al-Azariqa daga cikin su su ne suka yi inkarin rajul. Al-Azariqa mabiya Al-Azraq ibn Nafi' ko Nafi' ibn al-Azraq, afwan, Nafi' ibn al-Azraq, su ne suke da wannan ra'ayin. A cikin Azariqa, abin a cikin Khawarij su waɗannan al-Azariqa suna da yawa. Suna da yawa, ko lokacin da suka yi tawaye sun haura su 20,000. Kuma su ne aka yi ta fafatawa da su, aka yi ta yaƙar su, an daɗe ana yaƙi da su suna yin nasara. Sai a lokacin Al-Muhallab ibn Abi Sufra shi ne fara ragargazar su, har aka yi ta kakkashe shugabanninsu. Idan mutum ya duba littafin al-Baghdadi, Abdul Qahir al-Baghdadi, Al-Farq Bain al-Firaq, shafi na 64, zai ga yadda waɗannan Khawarij aka yi ta fama da su, zai ga kuma wannan ra'ayi na cewa su ne suke ganin cewa babu nisabi, babu rajmu, babu kuma nisabi a cikin sata. Amma daga cikin Khawarij akwai as-Sufriya, su sun saba musu, mabiya abin nan Ziyad ibn al-Asfar, su sun saba musu akan wannan ra'ayi, duk da cewa su ma Khawarij ne. Haka nan daga cikin masu wannan ra'ayi na Azariqa akwai an-Najdiyya ko an-Najdat da kuma al-Ibadiyya, masu mahukunta ƙasar Yaman a yanzu. Idan aka duba littafin Al-Milal wan Nihal na Shahrastani, shafi mujalladin shafi na 137, za a ga wannan. A Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah ya yi bayanin wannan gabar da yake mana maganar ta anan. Majmu'ul Fatawa na 19. Ibn Taymiyyah yake cewa sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tufassiru al-Qur'ana kama fassarat a'dad as-salawati wa qadar al-qira'ati fiha. Yake cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana fassara mana al-Qur'ani kamar yadda ta fassara mana adadin salloli biyar da kuma gwargwadon yadda ake karatu a cikin sallolin. Sunna ita ta bayyana cewa karatun Fatiha rukuni ne a sallah, ba Alqur'ani ba. Alqur'ani Allah bai faɗi cewa karanta Fatiha rukuni ne a cikin sallah ba. A bisa addinin ɗan ƙalaƙato ko ba karanta Fatiha ba sallar ka tayi a gurinsa, amma a gurin musulmi sai an karanta Fatiha. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Haka yazo a cikin hadisin Ubadah ibn Samit. Don haka sunna ita ta bayyana, kuma sunna ita take bayyana, ta bayyana inda ake bayyana karatu da inda ake koyewa. Alqur'ani bai bayyana inda zaka yi karatu ba da inda zaka ɓoye, sai bayyana haka ba. Kamar yadda ita ta bayyana abubuwan da ake yi wa zakka da gwargwadon abin da zaka fitar daga kowane abin zakkanka. Allah subhanahu wataala da ya faɗa zakkar da ya magana akan abin nan, ya faɗi lokacin da za a fitar da ita, ita ce zakkar amfanin gona, cewa atu haqqahu yawma hasadi. To amma bai faɗi nawa zaka bayar a ciki ba. Qur'ani bai ce ga gwargwadon abin da zaka. Sunna ita ta ce idan noman damana ne ka ba da ushiri, ka ba da 1/10 na abin da ka noma. Idan kuma noman rani ne ka ba da nisful ushiri, wato ka ba da 1/20 na abin da ka noma.
Sunna ita ta yi mana bayanin gwargwadon abin da zaka bayar. Amma Alqur'ani kawai ce ka fitar da haƙƙinsa. Me zaka fitar? To kaga shi dan kalaka to sai dai shi ya maka bayanin da kansa. Sai ka saurari nashi bayanin. To malam, Alqur'ani zalla, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Allah ya ce mu ba da haƙƙinsa. Ya za mu bayar? Kawai in ya duba yana maka wayo ya faɗi da yawa, in kuma yana ɗan shayinka ya ɗan faɗi kaɗan. Shi yanzu shi ya karɓi bayanin. Ai matsalar kenan. Wato tun da aka ƙwace wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ne ya ce wa Annabi kai wa mutane bayani. Aka ƙwace matsayin da to wanda ya ƙwace din ƙarshe shi zai zauna ya ta bayanin kuma da kansa. Ko ka yarda da bayanan da manzo Allah zai yi, shine duk al'umma musulmi suka yarda da shi tun daga kan sahabbai har zuwa yau har gobe, ko kuma a'a ka tafi dan kalakato ne zai yi maka tabargazarsa. To shine ya ce wa kama fassarat al manasik, kamar yadda sunna ta fassara al manasik, wato yadda ake aikin hajji kamar yadda muka yi bayani. Wa qadara at-tawaf bil bait, ta yi bayanin gwargwadon zagayen da zaka yi a ɗakin Ka'aba, wasa'i da wanda zaka yi a sa'ayi, duk sunna ita bayyana wannan. Wa ramil jimari, yadda zaka yi jifa, sunna ce ta zo da wannan. Shi dan kalakato ya ce ba jifa saboda ba a ganin shedan, tunda ba a ganin shi zaka wa ake jifa, dan me ba za a tare a kashe shi ba, a sa masa iba a yi wa ai ka ji mahaukaci. Shi kansa a sunna ce ake ramyul jimar, jamra ake cewa, ba ramyul shedan ba. Mutane suke fassara da cewa jifan shedan, to shi ya zaci a sunnan ma cewa ake jifan shedan. Annabi yana cewa inna ma shuri'a ramyul jimar li iqamati dhikrillah. An shar'anta shi ne dan a tsayar da ambatan Allah, dan a tsayar da ambatan Allah. Kamar sa'ayi da ake yi asali ba daga sa'ayin da abin nan ta yi ba Hajar, daga nan aka shar'anta sa'ayi. Me kake zuwa ka gano in ka hau can dutsen, in ka hau kan me kake ganowa? Kawai dan ka raya ambatan Allah. A wajen dawafi akwai ram da ake yi, dan sassarfa da ake a dawafin kudomi, shi ma wannan duk zai iqamati zikrillah. Ana tuna wani abu da ya faru na ambatan Allah a gurin. Shi yasa duka aikin hajji yake cike da ambatan Allah. Tun daga farkon sa zaka fara talbiya, duk ko ina zaka ji an ce wazkurullah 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 kama hadakum wa in kuntum min qablihi min ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim wa idha afadtum min Arafat fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Sannan aka ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat wa adhin fi an-nas bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'ahum wa yadhkuru isma Allah. Haka in kai ta tafiya za ka yi ta ga ayoyin ambatan Allah, ambatan Allah. To shi ma jifan saboda wannan ne, ba wai shaidan da yake tsaye ana jifan shi ba, mahaukaci ba inda sunna ta zo da wannan. Jahilai su suke cewa jifan shaidan, amma an ka je ma ramiyul jamarat ake jefa yan tsakukuwa, yan jamarat suna nan tsakukuwan. Allah sai, Allah sai. Wato da matsala haka kawai wasu jahilai su saro muku aiki da ba gaira ba dalili. Yanzu ba dan wannan jahilcin ba, ba sai tuni mun yi nisa ba. Amma shirme, shirman banza, saboda mahaukata, akwai mahaukata suna nan kewaye da su, su abin birge su yake. Allah ya sauke. Mala ya ce wa nahwu dhalika wa hadhihi as-sunna idha thabatat fa inna al-muslimina kullahum muttafiquna ala wujubi ittiba'iha. Ita wannan sunnar idan ta tabbata wajibi duk musulmi sun yi ittifaki akan aiki da ita. Wa qad yakunu min sunnatihi ma yuzannu annahu mukhalifun li zahir al-Qur'an. Amma daga cikin sunnarsa akwai abin da wani zai yi zaton ya saba zahirin Alqur'ani, wa ziyadatun alayhi, ko wani ƙari ne ya zo akan Alqur'ani, ka sunnatil mufassirati li nisabis sarika, kamar sunnar da ta fassara abin da mutum gwargwadon abin da mutum zai sata a yanke masa hannu, wal mujibati li rajmi zani al muhsan, ko sunnar da ta zo akan cewa idan mutum ya yi aure ko ya taba aure yayi zina a jefe shi. Fa hadhihi sunnatu aidan mimma yajibu ittiba'u inda as-sahabati wat tabi'in lahum wa sa'ir tawa'if al muslimina. Ita ma wannan sunnan wajibi ne a bita, haka yake a gurin sahabbai da tabi'ai Da waɗanda suka da sauran duka ƙungiyoyin musulmi. Illa man naza'a fi zalika, sai dai wanda ya ja da wannan, min al-khawarij al-mariqina, daga cikin khawarijawa, su kansu ba duka ba, wasu daga ciki, al-azariqa, an-najdat da al-ibadiyya, alladhina qala fihim an-nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ya faɗa a kame da su: yahqiru ahadukum salatahu ma'a salati wa siyamahu ma'a siyamihim wa qira'atuhu ma'a qira'atihim, yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum. Suma a baya can mun yi maganganu sosai, kusan darussa muka yi akan khawarij, ga wanda ba su ba su koma baya su ji. Wannan abubuwan da muke ta fama da su na kashe-kashe da sunan addini, ai ta saba mabamai da sauransu, duk daga wannan suka samu asali. Daga nan shine tushen su, domin sai idan ka hukunta wa kowa kafirci sannan zaka ji daɗin kashe shi. Ba haka ba, kana kashe shi zuciyarka za ta yi ta baka cewa ka kashe ɗan uwanka musulmi. Amma in ka ce kafiri ne, mushriki ne, masallacin da yake magana da shi da coci duk ɗaya, to kaga sai ka samu sauƙi. Lokacin da mutum yake sa bama bamai a masallaci, sai ji ba bambanci da ya je ya sa shi a wani guri da ba musulmi, duk ɗaya yake ɗauka. Da musulunci kuma ya hana ka kashe ma wanda ba musulmi ba haka kawai. Annabi cewa in kuka fita yaƙi, kar ku saki ku taɓa arrahib fi sawma'atihi, mai ibadar da yake cikin, wato ibada na Yahudi ko ba Nasare da yake cikin ɗakin bautarsa, kar ku taɓa shi. Saboda haka bai yarda kama taɓa wani mai wani addini, bare kuma wanda yake addinin musulunci. Ba a yadda ba. Saboda haka duk wannan ya samo asali ne daga su khawarij da yanzu muke karanta adabiyat ɗinsu. A wannan gabar da lokaci yayi, amma insha Allah a karatu na gaba za mu ƙara magana akan ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.